Kada ku manta ku danna mana subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin shirye-shiryenmu daga zarar mun ɗora. Muna godiya da kasancewa da tasharmu ta Jimina Hausa TV.
Tirƙashi! Buhari ya umarci TikTok da sauran kafafe su cire duk wata wallafar tsiraici a cikin awanni 24. Da Allah idan yau ne farkon kasancewarku da wannan tasha mai albarka, da Allah ku tausaya, ku tallafa, ku agaza, ku danna mana subscribe, domin hakan shi zai ƙara mana ƙwarin gwiwa wajen zaƙulo muku labarai da ɗumi su. Gwamnatin tarayya ƙarƙashin mulkin shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ta baiwa duk manyan kafafen sada zumuntar zamani kamar Instagram, Facebook, Twitter, WhatsApp da TikTok umarnin cire duk wata wallafa mai ɗauke da tsiraici ko lalata ko kuma wani abu na rashin ɗa'a a cikin awanni 24. An samu wannan bayani ne cikin sabbin dokokin amfani da kafafen sada zumunta ko yanar gizo da aka saki, kamar yadda dokar ta nuna. Kamar yadda dokar ta nuna, duk waɗannan kafafen na yanar gizo su yi gaggawar cire duk wasu wallafe-wallafe da ke ɗauke da tsiraici ko lalata da sauran waɗanda aka shirya don tozarta mutane. Wajibi ne kafafen su dinga kula da ƙorafi wurin sauke duk makamanciyar wallafar tsiraici cikin awanni 24. Dokar kuma ta bayar da umarnin a cire duk wata wallafa da ke ƙalubalantar wani ko kuma hukumar da ke ƙarƙashin gwamnatin tarayya. Har ila yau gwamnatin ta umarci kafafen da su tabbatar ba a sake wata wallafa makamanciyar hakan ba. Idan kuma yau ne farkon kasancewarka da wannan tasha, to da Allah ka taimaka ka agaza ka danna mana subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Idan kuma kana da wata tambaya ko ƙorafi, za ka iya sauke mana ita a akwatin comment, ko kuma ka danna mana liking domin ƙara mana ƙwarin gwiwa. Muna godiya da kasancewa da tashar mu ta Jimina Hausa TV.